Suka zo suna yi. Jiya nake ganin bidiyo wani dan bidi'a, kasurgumin dan bidi'a, a cikin social media, yana kawo ta kissa ta shirme da hauka da rashin sanin makama. Ko yana cewa an samu wani bawa Allah cikinsu, kullum azumi ya kai gaba ɗaya. Kuma shi da kai ne fa malamin da ke kawo kissa na sai da ya faɗi, ya ce duk da annabi ya hana azumin gaba ɗaya, saumu dahari annabi ya hana, to amma shi yana yi, yana azumi gaba ɗaya, baya ci baya sha, yini azumi yake kullum, jiya da yau da gobe da kullum azumi yake. To sai ‘ya'yansa suka ga dottijo ne yana cikin wahala, ya kamata a yi masa nasiha. To shine suka je suka samu malaman sunna, tunda su ɗai ka iya yi ma nasiha in kana bidi'a. Shi dan bidi'a ƙara ingiza kai kai ka ta bidi'arka. Su ko malaman sunna sai suka ce bari su zo su masa nasiha ya daina wannan azumin. Idan zai azumi ya rinƙa yin azumi ranar Attanin, ko Attanin da Alhamis, ko Alhamis, ko kuma Attanin kaɗai, ko ya rinka haɗa su Attanin Alhamis, Attanin Alhamis. In koli koli zai ya ga wannan bai ishe shi ba, to yayi azumi Annabi Dawuda, saumu yaumin wa iftaru yaumin, yayi azumi yau, gobe kuma sai ya buɗe baki. To sai malaman suka je suka same shi, suna masa nasiha, suna gwada masa annabi ya hana irin wannan azumin, idan dai azumin lada na yake to ga wanda zai yi. To shikenan sai wannan mutumin shirgegen dan bidiyan, in ji dan bidiyan da ke kawo kissar, sai ke cewa a'a, ni ina azumi ba don samun lada ba. In dai ana azumi ran Attanin don a samu lada, da ran Alhamis don a samu lada, ko azumin Annabi Dawuda don a samu lada, to ni dai ba don lada nake yi ba, in ji shi, wai ba don lada yake ba. Sai ka ce to don me kake yi? Wai yana yi ne don cikin al'umman Muhammadu, kaje da ambace shi cikin al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in akwai wani wanda ake biyar azumi to a ɗiba cikin nawa a biya mai. Shi ba lada ke so ba, a ɗiba cikin al'umman, cikin nashi azumi a biya ma wani cikin al'umman manzo Allah wanda ya sha, to a ɗiba a cikin a biya mai. Kenan ban sani ba, shi wanda ya sha azumi cikin al'umman manzo Allah ya taimaka ma ko Allah ya taimaka ma? Ban sani ba. Kaji shirme. Yanzu cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya san ko kana azumi? Sannan idan ka azumi kana tsammanin azumin ka zai isa masa? Halan shi Allah son ya kai ka wahala ne, ka wahala, shi yasa yanzu ka wahala, to a ɗauki wannan wahala taka a biya mu ni. Shi yasa fa in suna ibada su fa shi suka yi ma har sun biyo Allah bashi fa, saboda su sun yi da yawa, saboda yanzu Allah ma suka biyo bashi. Saboda suna ganin wannan aikin da sun kai, wato sun yi wani ƙoƙari wanda har Allah da kansa ya kamata ya yarda da cewa sun wahala. Saboda ka tunda ko sun wahala, to yanzu ladan ma da zai ba su to bai ma da irin wannan ladar, saboda ka sun biyo shi bashi. Kai akwai inda suke cewa salatin nan fa ga shaidanu wannan fa ta hajiya, kun gane cewa suke wai ka daina yin ta da yawa, don idan kana yin ta da yawa to za ka wahal da Allah da yawa, domin ladan ya yawa, to Allah zai rasa ma abin da zai baka saboda ladan ya yawa. To yanzu wanda ya ce annabi ya karanta hadisi kai tsaye ya tabbatar da annabi ya hana wannan azumi na kullum kullum, ko ya ka zo aka mai wa'azi ya ce shi ba don lada yake ba. To idan kana ibada ba don lada ba, to sunanka mai zunubi. Tunda ba don lada ba, to za ka samu zunubi. Don ita ibada ba a yin ta ba don lada ba, ana yin ta ne don lada. Wanda ya yi ibada ba don lada ba, to shi ko zai samu zunubi. Don ɗayan biyu ne, ko ka samu lada ko ka samu zunubi ne. To tunda ba don lada ba, to don zunubi na kenan, Allah zai dankara ma zunubi. Saboda ba wai don a ɗiba cikin naka aje a biya ma wani ba, a zunubi ne annan kana tarawa kanka. Ina wata an gano wannan. Saboda bid'a zunubi ne. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Iyyakum wa mudasatil umur fa inna kulla mudasatin bid'a Wa kulla bid'atin dalala. Saboda ka dukkan bid'ar da kai ba zunubi ba lada za a baka ba, zunubin za a baka. Maimakon ka ce a ɗauka a ba wani,